Shin ko kun san akwai wata ƙasa a Afirka da Turawan mulkin mallaka da ba su samu damar mulka ba? Wannan ƙasa ita ce Ethiopia ko kuma Habasha. A hukumance ana kiranta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Habasha. Ƙasa ce da ba ta da bakin teku da ke yankin ƙahon Afirka a gabashin Afirka. Ta iyaka da ƙasashe biyar: Eritrea daga yankin arewa, Djibouti daga yankin arewa maso gabas, Somalia ta ɓangaren gabas, Kenya daga yankin kudu, Sudan daga yankin arewa maso yamma, Sudan ta Kudu daga ɓangaren yamma. A lokacin da yawancin ƙasashen nahiyar Afirka ke ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka, Ethiopia ta yi tsayin daka tare da kare 'yancinta. To bari ku ji yadda ƙasar ta yi nasarar kaucewa mulkin mallaka. A shekarar 1896, Ethiopia ta shiga tarihin duniya a yaƙin Adwa ƙarƙashin jagorancin Sarki Menelik na biyu. Sojojin Ethiopia sun samu nasara akan sojojin Italiya, inda suka dakatar da yunƙurinsu na mallakar ƙasar. Wannan nasarar ta samu ne ta dalilin jagoranci mai ƙarfi, kayan yaƙi na zamani da kuma shirye-shiryen hankali. Yanayin ƙasar Ethiopia ya taimaka sosai wajen samun wannan nasarar. Tsaunuka da kwazazzabai sun ba sojojin ƙasashen waje wahala. Hakan ya sanya suka kasa mamaye ƙasar da mallakarta. Wannan ya zama babban garkuwa. Sarki Menelik na biyu babban masani ne kuma mai shirya dabarun yaƙi. Ya ƙulla yarjejeniyoyi masu ƙarfi da wasu ƙasashe domin samun makamai da kayan yaƙi, don tabbatar da cewa Ethiopia ta kasance a shirye ga duk wata barazana. Mutanen Ethiopia sun haɗu da ƙarfin al'adunsu da addininsu, wannan haɗin kai ya ba su ƙarfin kare 'yancinsu da ƙasarsu. Nasarar Ethiopia ta aika saƙo mai ƙarfi ga duniya. Ta nuna cewa ƙasashen Afirka za su iya tsayawa da ƙafafunsu sannan su ci nasara akan ƙasashen Turai. A yau tarihin Ethiopia tuna mana ƙarfin haɗin kai, jagoranci mai kyau da jajircewa. Wannan tarihi abin alfahari ne wanda ke nuna juriya, sannan ya zama abin koyi ga Afirka da duk duniya baki ɗaya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.